Mamaya kashi na 9, Hauwa'u Salisu ta rubuto, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. Sautin muryarta ne sa Hurera sulalewa a sume a gun, ita kuma ta zama hayaƙi ta shige jikin Hurera. Take Hurera ta ɓingire a gun ta ci gaba da aikin rago, wato bacci mai nauyi. A littafi da ya gabata a Mamaya kashi na 8 inda muka kwana kenan, a halin yanzu ga mu cikin Mamaya kashi na 9. Ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A ci gaba da labarin namu na littafin Mamaya, Malam Shehu mai tawada shine akan gaba gun shigewa ɗaki, musamman da ya ji tsit ko irin ɗan kururuwan nan ba ta yi, sai ya ji a ransa yau ko shakka babu baya yi zai samu ta sauya don yawa ɗin nan. Hakan ya ji, ya juyo ya kalle su ya ce, ku dakata daga nan tukun, barin duba ta, kun san irin waɗancan shaiɗanun ba su son yawan mutane a gunsu, da Allah ku yi zaman ku a can. Ya nuna ƙofar ɗakin Bilkisu, ku ci gaba da addu'a kuna ƙarawa, ni zan shiga na musu aikin gaggawa. Yana shiga ɗakin ya haɗa ɗakin ko ya gyara labule. Malam Umaru kamar zai bi shi ɗakin, amma Malam mai tawada ya ce, a'a malam, ka koma can kai ma, aikin ba na wasa ba ne. Malam Umaru banda dariya a ƙasar ransa babu abin da yake, musamman da ya ga sai wani zumuɗi yake yi, don haka ya ce, wai da tare maka hanya zan yi kada ta rugo, ka san aljanu da tsoron irin ku. Hakan ya sa mai tawada ya ce, an yi haka fa, to ka ɗan ja mana ƙofar kada su ruga a rasa mai kamo su kam. Cikin matuƙar farin ciki Malam Umaru ya ja ƙofa ya riƙe ta gam da su, har ma da rataya musu ɗan makullin da ke jikin ƙofa. Hakan ya sa Bilkisu magana cikin alamun rashin yadda da abin da ke faruwa na rufe innansu da wani ƙato a ɗaki su kaɗai. Malam Umaru ya dube ta cikin ɓacin rai ya ce, dan gidanku Bilkisu ke za ki gaya mana abin da ya kamata mu yi, to bara ki ji gaskiyar magana, ana fara mata magani ruƙiyan nan in ta ɓalle ta ruga da gudu duk unguwan nan ba mai kamo ta. Jin hakan ne ya sa ta yi tsid da bakinta ta shige ɗakin su tana hawaye kawai. Malam Umar ya dubi bayan ta ya ce, kaga ja'irar yarinya tana neman rusa min duk wani budget nawa. Ya cije leɓensa ya sake gyara kwaɗon nan ya koma gun yaran Malam Shehu mai tawada ya zauna yana addu'ar Allah ya sa mai tawada ya gane kurensa yau. Cikin ɗaki ko Malam Shehu na shiga ya iske Hurera sai sheƙa bacci take, babu wani alamar ma da ya fahimci akwai abin da ke kanta. Nan ya fara lashe baki yana ji da yau kan ranar sa'a ne a gare shi, zai samu abin da ya jima yana buƙata a jikinta kafin ta farka daga baccin nan. Don haka bai tsaya jiran komai ba ya isa gabanta ya tsugunna ya ƙare mata kallon ƙurilla irin wadda ko maye ma sai haka, wadda yake hari maye ke ma wadda yake hari kai tsaye. Ya sa hannunsa ya cire hannunta wadda ta kare fuskanta. Wani matsiyacin shauƙi ne ya ƙara kama shi ganinta da ya a haka ba kaɗan kaɗan ba. Ya tuno da wani Indiyan fim wadda yake kallo, wadda ya ga wani tsoho kamar sa na sumbatar wata mace, sai ya ji abin ya burge shi, so kawai yake ya gwada akan Hurera da take baje a ƙasa tana bacci abinta. Baki ɗaya Bariratul Anzam ta gama fusata da lamarin wannan malamin, domin a rayuwanta ta tsani ta tana jikin bil'adama a zo a ce za a taɓa ta, a ce za a ba ta umarni, to tabbas sai ta jikkata kowaye. Don haka ta yi lub domin ta ga gudun ruwan Malam Shehu yau. Malam Shehu a hankali ya tsugunna ya fara tuno da fim ɗin yana murmushi, ya nufi bakin Hurera da bakinsa, wai shi ma zai mata kiss ne, sai dai yana zuwa dab da bakin ya ji wani matsiyacin zafi yana fitowa daga fuskanta yana bugun fuskansa kai tsaye wadda bai da maraba da zafin wuta, inda ya ɗago yana dubanta da alamar mamaki. Bai taɓa ganin inda ke fidda, bai ga inda ke fidda hoton zafin ba, duk da ciwon da yake yi na yau ɗin nan. Ya tabbatar sai ya taɓa jikin nan nata kuwa. Ya taɓa jikinta ya ji sanyi ƙalau ba alamar zafi. Dariya ya kwashe da ita yana ganin ko shakka babu nata aljanun iyakar kanta suke, don haka babu ruwansa da wani abin da zai sa ya taɓa kanta. Ai dama jikin ya fi kan daɗin lamari da sha'ani. Don haka ya miƙe tsaye, ya cire rawaninsa da riga, ya kwance wandonsa yana cewa a ransa, kawai zan afka mata ne na yi abin da zan yi kafin lokaci ya ƙure.
Hurera ta yi wani uwar ƙara ta miƙe zaune tare da zare idanu kamar na mujiya, duk sun fito sun yi ƙuru-ƙuru, sai hayaƙi ke fita daga cikinsu, babu kyan gani. Baki ɗaya ta juye kamannin fuskarta zuwa na wata halitta wadda bata yi kama da na mutane ba. Tunda ta yi ihun nan jikin Malam Shehu ya sanyi, domin bai taɓa samun mai laruran da take ihu mai ƙarfi da amsa amo kamar wannan ba. Amma da ya tuno da abin da yake hari, sai ya ji ya samu damar da zai amfani da ita, wadda zai fake ya yi ta catume ta har ya samu abin da yake buƙata da damar biyan buƙatarsa. Ai ɗan Hausa ba gwari ba ne ko? Lokacin da ya gama wannan tunani, bai jira komai bai daka tsalle ya afko jikinta wai don kar ta gudu, yana ihun cewa, "Malam, ku rufe ƙofar nan da kyau, kar ta fito. Wannan aljanun nata matsiyatan mahaukata ne, sai na ci ubansu yau, na ladabtar da su, na ƙona su tsinannu. Ai sun haɗu da gamansu yau, don haka yau ko ni ko su." Malam Umaru sai da ya yi da zuwa ya datse ɗaki ya ruga gun yaran. Malam Shehu yana, "Kun gani ko? Kun gani, gara da na rufe su." Su dai kan jinsa kawai suke, amma sun san halin malamin nasu sarai, bai da gemu ko kaɗan. Allah dai ya sa kawai ya gane ba kyau lalube matan mutane da 'ya'yan mutanen da yake yi in an kawo su magani, ya ta lalube su kawai. Ya dage iya ƙarfinsa ne ya rungume ta, wani nishi yake mai nuna wata alama ne wadda yake jin wani yanayi wadda ya fara nunawa ya antaya cikin shauƙi. Yana jin baƙon lamari na ratsa shi ta ko'ina, wadda bai san lokacin da ya fara ƙoƙarin ƙwace jikinsa daga nata ba, amma ya yi iyayensa ya kasa. Kamar wani danƙo ne yake jin jikinsa yana ƙara mannawa da na matar. Wani zafi ne ke fita daga jikinsa yana daga jikinta yana ratsa ta, gashi tamkar ana sossoka masa allura a jikinsa haka yake ji. Bai san lokacin da ya fara kokuwan ture ta daga jikinsa ba, amma ba halin hakan domin baki ɗaya ya kasa ma ture ta. Don haka ya ɗago ya kalli fuskanta. Ai lokacin da ya kalli fuskanta don ganin waye, sai ya ga wani ƙaton baki ya buɗu ya yi ihu tare da cewar, "Ku zo don Allah, ku zo don Allah, na shige su ni mai tawada, yau gani ga aljana muna kokuwar gaske." A waje kuwa banda tashin karatun mai tawada babu abin da suke ji, wadda hakan ya sa Malam Umaru ya fara jin haushi, don babu tantama ya san ya sha, tunda dai yau dai karatu yake ji yana tashi. Jin karatun ne ya sa Bilkisu ta samu nutsuwa ta fara jan tarbinta tana lazimi ita ma. To, Malam Shehu mai tawada da kallon fuskanta yadda ya koma kawai yake, ashe aljana ce daman a zaune a cikin gidan don iskanci. Malam Umaru ya kira sa. Jiya ta ɗaga shi sama ta hurga shi, kansa ya bugu da bango, ta nuna shi da ƙaramin yatsanta. Sai ga wani kan maciji ya fito ya nufo inda yake kwance. Bai san lokacin da ya yunkura ya tashi ya nufi ƙofar ɗaki ba, yana ihu da kururuwa tare da cewar, "Ku buɗe kar ta kashe ni, ku buɗe kar ta kashe ni, na tuba, na bi ku." Sai dai ga dukkan alama muryar Hurera suke ji tana cewa, "Sai mun kai ta, sai mun kai ta daji, ko da wa kake takama yau malam?" Ai da gudu suka je suka nufi ƙofar shigowa gidan don kar ma tsautsayi ya sa su ɓalle ta su yi waje, kamar yadda suke cewa sai sun kai ta daji ko da wa malam ya zo. Aljana Bariratul Anzam kuwa ya ta kwashe da dariya, da mahaukaciyar dariya wadda iska yake fitowa daga bakinta ya haifar da ƙaramar guguwa a gun. Ɗakin ne wani uban duhu yanda ko hannunsa baya iya gani sam sam sam. Ya ɗago kansa ya kalli inda yake tunanin aljanan tana gun, ya ga wasu irin idanuwa manya-manya masu girma guda uku, kowanne da irin kalarsa, babu kyan gani. Cikin duhu dai kawai gani yake yadda idanuwan nan suke jujjuyawa kamar majajjawa. Ido ɗaya hawayen jini ne ke fita daga cikin shi tamkar yayyafe ruwan sama, ɗaya kuwa wani baƙi ruwa ne mai kama da ruwan kwata yake bulbulowa ba ƙauƙautawa, yayin da ɗayan kuwa baya ma iya gane yadda yake galla masa wata uwar harara kamar maƙiyi ya yi arba da maƙiyinsa, ko kuma kishiya ta ga shigar kishiyar ta ɗakin mai gida. To, dama haka abin yake ne idan kishiya ta ga shigar kishiyar ta ɗakin mai gida. To, surukar zamani, wannan amsar na gare ki, don haka ina jiran jin wannan amsar daga gare. So don haka kafin in ci gaba da labarin nan dai nake miƙa saƙon gaisuwa da fatan alkhairi da kuma Barkanmu da shigowa wata mai alfarma, watan Ramadan. Kar dai ku manta, ina fa jira in ji wannan amsan. Don haka sai na ji bayani da tsokacin ku game da hakan. Amma in kin san ke kaɗai ne a wurin mijinki, ban kasa wannan zancen da ke ba. Wadda take da kishiya nake magana da ita, kuma kishiyan ma wadda mijinsu ke da tiraka ko? Kishiya ta ga kishiyarta ta shiga ɗakin mai gida. Baki ɗaya malam mai tawada ya ɗimauce, ya fita hayyacinsa, bai taɓa ganin bala'i da musifa irin wannan ba. Kai shi duk tsawon lokacin da ya ɗauka yana ikirarin cire aljanu bai taɓa makatari da irin wannan musifa ba. Baki ɗaya ya kasa karanto ko da kalma guda ne daga cikin ayoyin neman tsari da ya sani, sai mazari da karkarwa da jikinsa yake yi baki ɗaya. Yana cikin wannan hali ne kuwa ya ga ɗakin yana wani washewa da haske wadda ya bayyana. Yana bayyana ya yi arba da gabjejiyar halittar da bai taɓa ganin irinta ba ko a cikin fina-finai na ban tsoro da yake gani ko kuma jin labari. Da kansa ya ji ina ma ya suma a gun. Tabbas da ya huta da ganin wannan bala'i mai neman haukatar da shi. A hankali halittar ta fara rikida tana komawa siffar ƙaton dodon aljani wadda ke da ƙahunhuna guda uku a kai, idanu uku, hanci uku, kunnuwa uku, ga wani baƙin jinin da ke fita daga idonsa wadda ya zuro harshensa yana lashewa, yana ɗiga jikinsa babu fata sai zallar naman kawai yake gani jajur babu kyan gani. Bindinsa guda uku, ɗaya a bayansa, ɗaya a gabansa, ɗaya a tsakiyar kansa. Bayan ƙahonsa na tsakiyar kai, jini ne yake zuba yake zuba tamkar an yanka dabba, amma jinin baƙi ne wuluk, babu alamar ja a jikinsa. Cikin razana Malam Shehu ya rintsa idonsa yana fatan dama dama ya suma aljanin nan ya ƙyale shi. Sai wata zazzaƙar murya ne ya tana tashi tana kiran sunansa cikin salon soyayya da shauƙi. Buɗe ido ya yi domin ganin mai wannan murya mai shegin daɗi daga inda yake fitowa. Yana buɗe ido ya arba da wata kafceciyar mata a gaban dodon nan, tana riƙe da bindinsa tana wani rausaya tana jujjuyawa kamar tarwaɗa. Kallon fuskar ta yayi, ya ga baki ɗaya idanunta guda ɗaya ne, kumatunta manya-manya, hancinta ƙaton gaske amma a taɓe yake babu kyan gani. Idanunta ya sake kallo yana gani kamar jan gauta, ga wani gashi da ya cirko-cirko a tsakiyar kanta babu kyan gani. Ga wani hayaƙin da ke fita daga cikinsa tamkar ana hura wuta, cikinsa da ɗanyen icce. Nan ji yayi ta fisgo shi ta manna shi da jikinta, ta wani wangale keken bakinta da babu komai a ciki illa manya-manyan kunama sun tada ƙarinsu sama. Ihu ya zunduma tare da neman taimakon abu da ƙofa kar su kashe shi, sun fara yawa, amma a banza, babu mai jinsa balle ya san me yake faɗi, balle a san me yake faɗi. Duk yadda ya so ya rufe bakinsa ya kasa, yana ji yana gani mummunan aljanan nan ta haɗa bakinsu waje ɗaya. Wani masifaffen zafi ne ya dinga ziyartar ƙwaƙwalwarsa wadda yake ihu ya sulale a sume, bakinsa da fuskarsa sun kumbura sun haye kamar kwaɓin sun kumbura kamar kwaɓin fanken kasuwa. Cikin dariyar mugunta aljana Bariratul Anzam ta dubi ƙaton dodon nan, kawai suka koma hayaƙi suka ɓace ɓat. Ɗakin ya yi duhu mai ban tsoro na wani lokaci sai sake washewa. Wasu siffar mutane ne, mace da namiji, ɗauke da manyan bulalu, kai tsaye suka fara zuba wa Malam Shehu bulala. Sai kawai ganinsa suka yi yana ihu yana kiran sunayen duk wadda Allah ya sa ya faɗo masa a zucinsa. Duk inda bulala ta sauka kuwa take gun yake darewa ya tsage, jini ya yi tsartuwa kankace mai. Malam Shehu kamanninsa baki ɗaya ya sauya, ya koma kamar wani horo, shi ma don azabar duka da yake ci ba na wasa ba ne. Sai da kayansa suka yayyage, komai nasa ya bayyana a fili, jikinsa haka kana suka ɓace. Lokacin da suka ɓace kuwa ya yi doguwar suma shi ma. A daidai lokacin ne baban Bilkisu ya dawo yana bugun ƙofa yana mamakin abin da ya sa aka rufe masa ƙofa haka. A cikin ransa yana tunani ko Hurera ne laruran nata ya kai ga haka har da rufe ƙofa. Yana cikin tunani ne Malam Umaru ya buɗe masa ƙofa ya shaida masa abin da suke ji daga ɗakin da ake ma Hurera magani.
Tare suka je suka isa cikin gida. Kai tsaye baban su Bilkisu ya nufi ɗakin, ya buɗe ya shiga ɗaki da sallama a bakinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna aikin menene haka? Menene haka har ta faru, Malam Umaru? Allah ya sa bata yi kisan kai ba. Take cikin Malam Umaru ya ɗori ruwa jin an ambaci kisan kai. Shi fa ba kisan kai yake so ba, so yake yi a koya wa Malam Shehu mai tawada hankali sakamakon irin mugayen ayyukan da yake yi na zalunci da cin amana. Jin maganar baban su Bilkisu ne kawai yayi yana cewa, ku shigo mana ku ga abin, ai ba na wasa bane. Da hanzari ya sungumi butar ruwan da ya gani a gabansa ya faɗa ɗaki yana yayyafa wa mai tawada da tawada. Yaran mai tawada suka ƙarasa suka yi bayan hankali tashe. Suna shiga Malam Umaru ya fara zuba musu ruwa, wai suka zo suka faɗi kai. Ya fara zuba musu ruwa, ya ja wata irin ajiyar zuciya, numfashinsa ya fara dawowa babu baki, sai bin su da ido kawai da yake yana hawaye cikin ransa, banda tsinewa Malam Umaru babu abin da yake yi, domin shine munafikin da ya kwaso shi ya kawo shi inda za a kashe shi. Allah kaɗai zai saka masa na wannan azabar da aka masa yau. Ko shakka babu sai ya saki yarinyar Malam Umaru ya yana komawa gida, saboda ubanta mugu ne, azzalumi, matsiyacin banza. Ya so ya kai shi inda za a kashe shi, ya gane nufinsa yanzu kam. Bilkisu ne ta shigo take tambayar ina innarsu. A lokacin aka fara neman Hurera, ba a ganta ba, bata ɗakin. Kuka Bilkisu ta fashe da shi tana kiran sunan innar tasu, amma tsit bata amsa ba. Haka yasa babansu ya leƙa ƙarƙashin gado, ya ganta a kwance male-male tana fidda numfashi da ƙyar. Da sauri ya jawo ta yana mata sannu, wadda ita kan bata ma san abin da ke faruwa ba. Malam Shehu na ganinta ya tashi zaune ya miƙe da gudun tsiya ya fice daga ɗakin yana cewa, wallahi wallahi kuna tare da baƙar aljana, kun ga tahiyata ne, ba zan zauna ta yi da kashe ni ba. Yaran nasu ba su jira komai ba suka mahara masa baya suna ihu, ga ta nan, ga ta nan, malam ƙara sauri, malam ƙara sauri, malam ƙara sauri. Shi kansa Malam Umaru lamarin ya ba shi tsoro ainihin, domin ya ga yadda kai tsaye aka sauya wa sarkinsa kamanni, gashi an faffasa masa jiki da bulala, amma babu bulala, ba bulalar ba ga bakinsa, amma ba bulalar ne abin dubawa ba, bakinsa da ya yi suntum ya ƙara tsayi da tsini kamar an gasa biredi ne abin dubawa. Hurera kan kalle-kalle take kamar wadda ta za ta ci babu, ita ma ga alama bata san me ke faruwa a gun ba, amma ganin makwabcinsu a ɗakinta ne ranta ya ɓaci. Duk da tsamin da fuskanta ya yi, hakan bai hana ta fara masifar me ya kawo shi ɗakinta ba. Ta san dai ganin kwab ne ya kawo ta, to wallahi ba da ita ba wannan iskancin banzan maza har ɗaki. Kafin ta ɗauki mataki, wai ya ɗauki mataki kan ta ɗauka. Dama neman hanyar fita yake don kada ma Malam Ahmad ya ga rashin kyautatawarsa, wanda ya sa tuni bai cika wandonsa da iska ba. Dama da yanzu ya manta da ya isa gida shi ma. Don haka ya miƙe ba bayanin komai ya fice, ko ta kan takalminsa bai bi ba. Bilkisu baki ɗaya gaba ɗaya ta gama ruɗewa kan lamarin innan nan tasu, abin ya yi yawa, don haka ya kamata a yi bincike a lamarinta. A daidai lokacin da ya malam ya ɓace daga jikin bangon ɗakin kenan, yana jin ciwon inda Bilkisu ke son tona masa asiri, to don haka zai sauya wani taku mai ban mamaki da al'ajabi akan wannan lamari. To me zai faru kenan? Wai har yanzu ya malam bai haƙura ba, bai daina bibiyar rayuwar Bilkisu ba kenan? Shin abin tambayar zai iya ɗaukar fansan da ya faɗa a kanta kuwa? Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Mamaya kashi na 9, wadda kafin na rufe wannan babi dai zan waiwaya ɓangaren Nasir. Nasir dai a kwance na hango shi yana tunanin halin da ya bar masoyiyarsa, ji yake kamar ya ajiye aikinsa, domin yanzu ya fara aikin ya fara takura masa gun kusantar ibnarsa, duk yadda ya so ya ganta, amma hakan yana so ya damu ya zama matsala. Misali, a ranar da suka rabu da ita a asibiti ya dawo gida ya hana ƙannensa zuwa gidansu, yana buri washe gari ya kwashe su su je baki ɗaya, sai gashi an bugo waya daga ofishinsu ana neman sa da gaggawa, wadda ya sa dole ya shirya ba dan ya so ba ya tafi.
Abin takaicinsa guda shine ya kira namban Ibnar tasa a kashe, kada dai a ce ciwon ya sake dawowa. Baki ɗaya ya rasa kuzari da walwala. A takure yake, don haka yaransa ke baya-baya da shi, musamman ma da suka fuskanci yana tare da damuwa. Da yake kowa ya san Nasir da zuciya baya ba a baya ba gun zuciya da fusata, bai cika ɗaukan wasa ba. Tun da na haɗu da yarinyar nan komai nawa ke lalace min, na rasa daman da zan samu na yi abin da ya kamata. Na rasa damata da kimata da darajata. Na yi alkawari sai na mata mummunan sakayya a gare ta domin samun sauƙin yanayin da ta jefa rayuwata a cikinta. Baki ɗaya sun yi ƙasa da kansu suna sauraren sa. Aƙalla dai yau an yi wata 5 kenan sarkinsu ya kasa aiwatar da abin da yake son zai aiwatar. Tabbas yanzu bai da tarin iko mai tafe da ƙarfin izza, tunda dai har wata daga cikin mutane, jaririya daga cikin bil'adama, ta sha gabansa tana wahalar da shi, ta fi ƙarfinsa, ta fi ƙarfin yaran fadansa. Lallai suna da buƙatar sauya sarki, kada wata rana suna sake da baki ya jawo masifar da za ta sa a ci su da yaƙi a banza baki ɗayansu. Haka 'yan majalisan fadar suke ta rayawa a cikin zukatansu akan ya malam. Ganin sun shigo cikin ɗakinsa sun yi zugum-zugum ne, ransa ya sake ɓaci, zuciyar shi ta hasala, take ya fara narkewa yana zama wani baƙin ruwa mai kama da tafasasshen dalma, yana tururi da hayaƙi ya nufo su. Take suka fara zaro idanuwa waje domin sun san cewa duk wadda wannan ruwan ya taɓa shi to shi kenan an gama da babinsa, domin toya su kawai yake da niyyar yi tuyar arziki. Cikin tashin hankali suka fara bashi haƙuri haɗi da ja da baya, sai da ya mamaye wajen aljannu 50 sannan ya yi tsiri ya yi sama ya yi gajimare ya ɓace ɓat. Tunani take, hawaye na zuba a gefen idonta. Tabbas akwai yiwuwar innan nan tasu za ta datse mata soyayyarta da wadda yanzu ta fara fahimtar yadda ƙaunarsa ta bi jini da tsoka na jikinta. Ta sake jawo wayarta ta dube ta ko za ta ga kiransa ko kuma saƙonsa, amma babu ko ɗaya. Cikin kuka mai ɗaci ta ce, haba Ibna, kar dai ka min haka don Allah, domin kai ne mabuɗin jin daɗin lamarina tare da sanyaya rayuwata. Haɗuwata da kai ne yasa na fara samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kar ka sa na fara tunanin na zamanto ɗaya daga cikin waɗanda ba su yi dace a soyayya ba. Kar ka manta kai ne wadda koyaushe kake jaddada mini yadda kake ƙaunata tare da son farin ciki na. Ibna, idan har ka ce ka haƙura da ni saboda innata, tabbas ka shiga rayuwata. Kuka ne ya ƙwace mata mai ƙarfi wadda sai da ƙannenta suka zagaye ta suna tambayar ta me take ma kuka. Cikin rashin tabbas da sanin abin da za ta furta musu ta share tambayar ƙannen nata ta rungume su tana jin wani kuka mai ƙarfi na sake kuɓuce mata. Suna hakan kuka, su ɗin ma kuka suka sake. Abin ɗin da ya jawo hankalin Inna Hurera kenan ta faɗo ɗakin har tana tuntuɓe. Na shiga uku ne Hurera, kukan me kuke yi kuma? To wallahi sai dai ubanku ya matse ba dai ni Hurera ba. Ƙaryar banza, ƙaryar hofi. Duk na san nufin ku ai. Babu ma kaman wannan yayar taku, to wallahi sai malam ya riga ni mutuwa, yar banza kawai. Kuma ku rufe min bakin ku, in ba haka ba jikinku ya gaya muku. Ta rarumo kofin da ke ajiye ta matso gabansu, sai suka yi babu wanda ya sake ko tare, musamman Bilkisu da ta san ba ƙaramin aikin innansu ba ne ta zane su tsab baki ɗaya. Cike da masifa take magana tare da cewar, maza ki tashi ki shirya ku tafi makaranta, na rasa zaman uwar me kike a gidan nan da kika daina zuwa makaranta, ja'ira kawai. Allah dai ya sa su zane ki tas a can. Ya juya, wai ta juya tana masifa, idan ta dawo ta iske su sai ta zane su. A haka ta koma ɗakinta da masifa da tijara. Abin da ya sa malam fitowa daga ɗakinsa ya mata magana kenan. Haba Hurera, daga samun sauƙi zaki fara uzura mata ko? To ki kiyaye ni, ba zan sake lamuntar abin da kike mata ba. Sai ta yo waje tana jijjiga jikinta tana tafa hannu tare da cewa, ka san Allah malam, da gaske nake akan yarinyan can, sai mun yi ruwan rashin arziki da kai. Ta kama surutai tare da cewa, to saurara ma ka ji, na rantse da Allah sai in ba ta kashi.
In ga in za ka iya hana ni. Ya dube ta haɗi da girgiza kai ya wuce yana, "Allah ya baki lafiya Hurera, lamarinki akwai firgicewa wallahi." Ya leƙa ya iske har yanzu sun shirya tsab. Bilkisu ya kalla ya ga yadda ta ci kuka, ga damuwa akan fuskar ta, yace, "Yar albarka, ki haƙuri da yanayin rayuwa. Wata rana sai labari, duk wadda ya ɗanɗani ɗaci tabbas zai ɗanɗani zuma, kin ji?" Kai kawai ta iya ɗaga masa, hawaye yana shirin zubowa ta kau da kanta ta sake kama ƙannenta suka wuce Islamiyya. Wannan kenan. Hurera ne ta dube shi ta ce, "Allah ya sa a zane ki a makarantan a miki dukan tsiya mu ga ta kukan ƙarya ja'ira kawai." Ita dai Bilkisu wucewa ta yi tana jin jikinta ya yi sanyi ƙalau, babu daɗi ko kaɗan a ranta. Tana zuwa Islamiyya ta iske su Shema'u na tsaye suna ta tsara yadda saukarsu za ta kasance nan da kwana 5. Tun da ta zauna ta sa kanta cikin cinyanta shikenan bata sake ɗagowa ba. Baki ɗaya kawai yanzu 'yan ajin dai mugun tsoron ganinta a damuwa suke ji, domin tun ranar da a gabansu aka yi waja-waja da Malam Aminu ɗan Bahago, inda duka biyu zuwa uku ya sauya mishi halitta, sannan sai da aka turo wasu narka-narkan sojoji suka zo suka yi kashedi ga dukkan malaman makarantar akan duk wanda ya mata koda kallon banza, kai ba kallon banza ba, kallon da bai gamshe ta ba zai gane kuskurensa. Don haka ga tambaya dai suna so su mata, amma kowa yana gudun kar a kai ga ɓata mata rai ya sa ranta ya ɓaci ƙilu ta jabau. Shema'u ne ta kasa samun nutsuwa, ta isa gunta ta ɗago kanta take tambayar ta abin da ke faruwa. Kura mata ido ta yi ganin hawaye sharshar a fuskanta, wadda sai da ta razana ganin kukan da Bilkisu ke yi tamkar ta jima da yinsa. Cikin ruɗewa ta ce, "Bilkisu, uban me aka miki kike kuka? Kalan ma ki sa wannan mahaukacin sojan ya zo ya kama dukanmu a makaranta." Baki ɗaya aji ya yi tsit, wasu kan dai dama sun ɗan ji dama dama, wasu kan ma gwammacewa suka yi akan dama ba su zo makarantar ba, wasu kan tunani suke su bar makarantar ma, domin ba su manta da yadda Malam Aminu ɗan Bahago ya sauya kamar an sa shi a wuta ba. A nan ne fa ya yi suman wutan gadi a kan idanunsu. Yau kuwa saboda tsabar wulhaƙanci ta zo ta zauna a cikin aji tana kuka, kalan ya zo ya ci ubansu da duka rana tsaka ya sai an taɓa ta. Nan fa su ma suka fara ficewa ɗaya bayan ɗaya daga aji, kankace mai aji ya zamo babu kowa daga Bilkisu sai Shema'u Yahaya, wadda ke tambayar ta. Ita ma zuciyanta sai dukan uku uku yake, dan dai kawai aminiyarta ce, musamman da ta tuno da ran da Nasir ya je har gidansu yake mata kashedi tare da cewa ta kula masa da masoyiyarsa idan har ta kuskura wani abu ya ɓata mata rai ko. To, idan ma da wani abu ne, ya bata waya ya ce duk lokacin da wani abu ya taso ta yi gaggawan sanar da shi, idan har bata sanar ba ya gano da kanshi. To, gama wannan tunani ke da wuya ta yi ta zuge jakarta ta ciro wayar da ya bata, ta fara ƙoƙarin kunna wayar, hannunta na rawa. Duk abin da ya samu Bilkisu lallai da matsala. To me matsalar kenan? Namba biyun nan kawai ta danna, namba biyu ta gani, ɗaya an sa ma ɗaya, ɗaya ta ga an sa masa suna, ɗayan kuma ta ga an sa Barak. Cikin rashin sanin wace ce wadda aka sa wa M ɗin nan ta danna ma wannan namba mai M ɗin kira. Wadda duka duka ya sa nake cewa alhamdulillah, nan zan dakata. Mu je zuwa littafi na 10 wadda shi ma a tare suke. Na bar ku lafiya.